أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu a wannan tashar namu mai albarka, Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Juma'a mai albarka. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, Allah Ubangiji ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, jama'a masu sauraron mu, abinda muka zo maku da shi a wannan ranan shine sirrin dafa'i mai ƙarfin gaske. Sirrin dafa'i mai ƙarfin gaske. Idan kana cikin waɗanda kai ma ka san inda aka ce kana cikin tsakiyar makiya, mutane suna jin haushinka, ka tara makiya da yawa saboda alkhairai inda Allah ya yi maka, ko Allah ya baka guri kana harkar kasuwancinka, harkokinka ya haɓaka, ka tara arziki, mutane suna jin haushi har ya kai ga ana yi maka jefe-jefe. Insha Allah ka yi ƙoƙari ka dage da wannan sirrin. Idan kana yin wannan sirrin, wannan sirrin da za mu bayar din na rubutu ne. Idan kana yi kuma kana sha kamar yadda za mu bayar, insha Allah duk wanda ya jefe ka, sai dai jifan ya dinga koma kansa. Ko waye shi, komin ƙarfinsa, komin malantarsa, komin bokancinsa, idan ya jefe ka sai dai sharrin ya koma gare shi. Amma sai dai kai sharaɗi, kai ma kar ka nufi da kowa da sharri. Kar ka ce za ka nufa kowa da sharri. Domin idan kana yin wannan, kana sha, duk wanda ya jefe ka, sharrin su zai koma gare su. Kuma idan kai ma ka jefa wani, sharrin zai koma gare ka. Kar ka nufa wani da sharri. Amma insha Allah tabaraka wa ta'ala, duk wanda ya nufi ka da sharri, sharrin sai ya koma kansa, ko waye shi. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan ayan da kuke ganin nan, wannan ayan da kuke kallon nan, shine ake rubutawa 12,000. Za a dinga rubuta maka kana tarawa, ana rubuta ana tarawa. Idan ya kai 12,000, idan aka ce an yi maka rubutu yau, aka wanke, gobe a yi maka har a tara wannan ayar. Wato wannan ayan shine kamar haka: wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. 12,000 ake rubutawa. Idan ka yi rubutun aka tara maka, idan za ka fara amfani da shi, ana amfani da shi ne da safe kafin ka ci komai. Idan ka diba, za ka samu ƙaiƙayi ko makin masheƙiya, ƙaiƙayi ko makin masheƙiya, za ka daka shi, ka tankaɗe ya koma gari. Garin shi ne za ka dinga barbaɗa a cikin wannan rubutun kana sha. Kana barbaɗa wannan garin a cikin wannan rubutun kana sha. Insha Allah duk wanda ya nufi ka da sharri, sharrin sai ya koma kansa. In Allah ya taimaka maka, idan ka yi wannan rubutun har ka cike wannan haɗaɗin, za ka sha mamaki. Wani ma zai yi maka sharri ma, wani abu ma zai same shi ko ya mutu ma, kai ba za ka sani ba. Wannan sirrin mai ƙarfin gaske ne, yana da kyau jama'a a yi ƙoƙari a aikata, domin idan aka ce za a ringa yin jalabi kaɗai, wani lokaci ma idan aka ce akwai jifa a jikinka, jalabi ma ba zai yi tasiri ba. Shi yasa wasu za a ce wai sun yi jalabi, sun yi jalabi, ba su samu tasirin aikin ba. Ba wai aikin shine baya ci ba, aikin yana ci, amma kai da kake yin aiki akwai jifa a jikinka, shine yake hana wannan jalabin da kake ta yi Ya yi aiki, ya yi tasiri a gare ka. Don haka kar a dinga yin wasa da dafa'i, a dinga yin ƙoƙari ana yin dafa'i, ana ibdali sihiri, shine zai kawo buɗin harkoki da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba akai wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko ka tura mana saƙo akan WhatsApp number ɗinmu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya ba mu iko aikata shi dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.